Ruɗin Duniya, littafi na 41. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Ruɗin Duniya, littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ita ma sai ta ɗaga murya cikin kuka take cewa, "Kai ne banza, wawa, jaki, alade kawai, kuma ba ni iyayena suka yi asarar haihuwa ba, sai dai kai naka iya." Dole ma ta katse magana tana shirin miƙewa ta gudu. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ni da ku ba tare da ɓata lokaci ba. Batuni ya take mata kafa sai da ta yi wani ƙara ta saki marayan kuka, raɗaɗi da ya ratsa ta. Mari ya dinga kifa mata saboda a yadda zuciya, lokaci ɗaya idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir saboda fushi da ya saukar mishi. Tamkar ma ya samu sa'ar shi haka ya dinga dukanta, ita kuma tana ihu kamar za ta tsaga gidan. Sai da ya ji bugun ƙofa da maganganun su Daɗi a bakin ƙofa suna kiran sunan shi, shine fa ya dawo hayyacinsa fa har ya san ma me yake aikatawa. Lokacin tuni ya kumbura mata fuska, jini na zuba ta hanci ta bakinta. Tsayawa yana mayar da numfashi, but ya kasa zuwa ya buɗe musu ƙofa duk da bugun da suke yi kamar za su tsaga ƙofa. Dade na cewa idan ma bai buɗe ƙofa ba, tabbas idan ya shigo ba zai ji da daɗi ba. Ita kuma Hajja salati kawai take tana faɗin shikenan ya kashe musu 'yar mutane. Muhammadu, ka kira masu karya ƙofa su ɓalla tun kafin ma ya ƙarisa kashe ta, yanzu kan ta riga ta mutu ma. Aliyu ya kasa buɗe ƙofa saboda ganin yadda ya yi wa Arab. Ya san yau mai kwatansa wurin daɗin su sai Allah, bai da zaɓi, shi yasa ya nufi ƙofa da nufin buɗewa. Arab da ta gama azabtuwa da mugun duka da ya yi mata, tana ganin ya buɗe ƙofa sai ta ƙara volume ɗin kukan nata. Dama kuma doguwar rigar nata ya yaye ana ganin cinyoyinta, shi yasa shigowarsu da suka ganta a haka sai hankalinsu ya tashi. Kallon shi Daɗi ya rai a ɓace, sai ya ɗaga hannuwa ya wanka mishi mari cikin tsawa ya ce, "Don ubanka mai kai mata, uban me ya kai mata na ce, ina za ka je?" Sai ya jawo shi cikin ganin yanayin yana shirin wucewa bai ce komai ba. Wani marin ya ƙara mishi yana cewa, "Uban me kai mata, me kai mata na ce?" Duk wannan duka da tambayar da yake mishi, but Aliyu ya kasa furta komai tunda dai bai da ma abun da zai ce, kuma idan ransa ya ɓaci sosai ma baya iya magana, ko ma menene a yi masa tunda dai dukanta ya riga da ya gama yayi, babu kuma dalilin da zai sa a ce yanzu zai kauce bai buge ta ba. Ita Hajja tuni ta nufi ta tana sake rabka salati da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliyu, mai kai ma yarinyar mutane har haka? Kar dai a ce ka hayayyake mata ne." Sai ta sake rabka salati tana ƙoƙarin ɗago Arab ɗin. Wiwi haka take kuka, ko saurarawa ma ba ta yi tunda dai ba kaɗan ba ta bugu a hannunsa. Duk ta yi yaushi, musamman ma wurin ciwonta da ya taka mata kamar an ɓalla mata ƙafa. Shi yasa sai ɗage shi take tana ƙara volume ɗin kuka har da ma majina akan hancinta. Yi shiru haka nan Humaira. Faɗa min me ya miki, me ya haɗa ku? Hajjan ta faɗa cikin tausasa mata tana riƙe mata hannuwa. Sosai Daɗi ya sake fusata yana ce ma Aliyu ba zai faɗa mishi ba, uban me ma ya haɗa su ba, har ma da ya zo ya mata wannan haka. Sai ya jawo shi zuwa wurin Arab ɗin ya ce, "Daughter, faɗa min me ya miki, tunda ba zan bar shi ya tafi ba sai na ɗauki mataki a kan shi. Maza sanar min, kar ki ji tsoron shi, gani nan a kusa da ku." Ɗago kai ta kalle shi, idanuwanta jajir, ta sharce hawaye da hannuwa tana jan numfashi. Cikin shashshekar kuka kamar ranta zai fita ta ce, "Fyaɗe ya min." Ta yi magana cikin ɗai ɗai tana ƙara fashewa da sabon kuka cikin tsantsan makirci har tana ƙara narkewa a jikin Hajja tare da furta, "Wayyo Allahnta." Daga Hajja har Daɗi wani irin bugawa kansu da ƙirjinsu ya suka ɗauki salati a rikice a lokacin. Ba su kaɗai ba, Aliyu shi kanshi ya ji yayi kansa yana wani irin juyawa lokaci ɗaya, komai nashi ya deep idan ma banda bugun zuciyarsa ma da ke aiki. Kalmar fyaɗen shi ke maimaituwa a cikin ransa yana ƙara hautsi ne masa lissafi da ya kasa gane ma me ke faruwa. Sai da Daɗi ya dalla mishi mari, ashe ma yana ta magana ne ma bai ma san ma yana yi ba, wanda hakan ya yi tsananin fusata Daɗi, ya yi masa ma wani mahaukacin marin da ya sa ma ya dawo cikin hayyacin shi ba ma tare da ya ankara ba. Nan take ɗago brown eyes ɗinsa masu tsananin girma da suka canza kala suka yi wani irin kore-kore jazir, wanda ma dole ne ma idan ka kalle su su firgita ka, har wani ƙyallin hawaye suke, musamman ma da yanzu eyeglasses ɗin nan nashi ya fashe sakamakon mari da Daɗi ya ƙara masa. Hakan ne yasa ya sauka daga kan fuskar nashi ya faɗi a ƙasa. Hajja kuwa da ta gama yana shirin ƙara masa mari sai ta ce, "A'a, ƙyale shaka Muhammadu, mu ji da wannan yarinya don Allah."
Saurin kallon inda Arab ɗin take yi da har yanzu ma take kuka kamar jiniya. Har sake sanja mishi salo take yi, tsaban ta ƙware a iya shege. Sai kuma ya mayar da idanuwansa akan Aliyu yana nuna masa hanya tare da cewa, "Fita, fita na ce, kuma kar ka soma, kar ka bar falon nan, ka jira ni, ina nan zuwa. Hajja, taimaka a kai ta asibiti. In ya fita kuma waye zai ɗauke ta? Ya dawo shi ya ɗauke ta mana," in ji Hajja, ita ma a yanzu ranta a matuƙar ɓace ne. A daidai nan Umman ta shigo tana rabka salati sakamakon ganin da ta yi wa Arab, sai kuma ta ce, "Me ke faruwa ne haka? Me ya faru? Tun daga sashi na ina jin hayaniya." Babu wanda ya kula ta a ciki. Aliyu shi har ya isa ma bakin ƙofa zai fice, but sai Daɗi ya daka masa wata kalan tsawa da ya firgita. "Wallahi idan ka fita zan yi mummunar saba maka. Uwarka za ta ɗauke ta na ce da zaka ce zaka fita." Dole ya dawo yana danne zuciyarsa da ke masa azazzalan zafi da raɗaɗi. Ya kai hannuwa da nufin ɗaukar Arab ɗin, amma sai ta tsandara ihu ta lafe a jikin Hajjan tana cewa kar a bari ya taɓa ta, zai sake mata fyaɗe ne, don Allah kar a bar shi. Yadda ta rikice tana ihu za ka rantse da Allah lallai da gaske ne ya aikata mata abin da take faɗi, domin su kansu tsananin tausayinta ne ya kama su a lokacin. Aliyu kuwa tsananin mamakin makircin nata yasa ya kasa motsawa saboda yadda yake jin jikinsa yana saki. Ga wani kululun bakin ciki da ya tokare masa wuya wanda har ya canza mishi mugun numfashi yake yi. Tamkar ma ya haɗe zuciya ya mutu haka yake ji, saboda babu damar da zai iya ɗaukanta ko kuma babu daman da zai iya dukanta a yanzu. Gashi kuma ya kasa furta komai, bakinsa ma ya yi masa nauyi da ba zai iya magana ba a lokacin. Ta riga yi ta gama da rayuwarsa. Well, Umma tunda ta fahimci mai ke faruwa sai ta saka salati tana tafa hannuwa tare da cewa, "Dama ai abin da ake gudu kenan. Gashi nan garin taimako an haifar da ɗa mara ido. Wani shawara ne ban baka ba, Daɗin Hauwa? Yaron da ya ki aure baligi kamar Aliyu, ai dole ma ya aikata wannan rashin imani. Allah na tubowa ya san ma me yake aikatawa a bayan idanuwanmu. Yau ne dubun ma ta cika, asirin sa ya tono, halin sa ma ta fito kowa ya gani. To Allah ya kyauta na gaba, amma dai kan an ji kunya wallahi." Tuni Aliyu ya fice a ɗakin saboda kasa juran maganganun Umma, wanda a lokacin zuciyarsa ta kai ƙololuwa da ya kasa jurewa, kawai sai ga hawaye sha suna zubo masa. Tafiya yake amma baya iya ganin gabansa saboda yadda yake ji a wannan lokaci. Yau wata jahilar yarinya ta yi masa sharri har iyayensa suka yarda da abin da ta faɗa. Abin da bai taɓa aikatawa ba a rayuwarsa, bai taɓa jin sha'awar ya aikata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin bala'i ne ke tunkaro rayuwarsa? Tafiya kawai yake sai da ya gan shi a harabar gida sannan ya san ma inda ya zo. Kai tsaye sai ya nufi motan shi a wani irin yanayi da babu ma wanda ma ba zai tsorata da ganin shi a haka ba. Still dai idanuwansa suna tsiyayar da hawaye masu tsananin zafi, farar fuskan nan tashi tuni ta yi jajir, sai jijiyoyin wuya da suka taso masa raɗa-raɗa alaman yana matuƙar cikin fushi. Wani irin jan mota ya yi nufi gate a sukwane tamkar ma zai tashi sama. Ga wani irin uban hon da ake yi da sai da ma gidan ma ya amsa. Haka yake dannawa akai-akai babu ƙaƙƙautawa yake danna hon. Mai gadi da gudunsa ya je ya buɗe masa ƙofa tun kafin ma ya gama zage-zagen ɗin, ya nufi kofan a guje kamar ma zai banke shi. Gefe da sauri mai gadin yayi yana ganin ikon Allah. Daga shi har masu aikin gidan a tsaye suke cirko-cirko suna kallon motar har ta fice, suna mamakin me ke faruwa kuma da daren nan. Sun san dai ba lafiya ba tun da suka ga Aliyu a haka. Duk da dai sun san shi yana da zafi, amma kan bai taɓa aikata haka a rayuwarsa ba. Shi kuwa kai tsaye gidan abokinsa Sultan ya nufa. Gudun da ya yi shi kanshi bai san cewa zai iya kaiwa a raye ba. Har yanzu kunnuwansa sun kasa daina jiyo masa alaman kalmomin nan da ake na fyaɗe da Arab ta danganta shi da shi. Tamkar zai yi hauka haka ya koma a lokaci da ya fakin a gefen gidan. Tuni ya hargitsa tulin gashin kansa sai cakuɗawa yake yi. Hawaye suna ta zubo masa, da ƙyar ya iya laluɓo makullin gidan ya ɓalle marfin motan ya fito. A yadda yake jin abu ɗaya ne ma zai iya kwantar mishi da wannan fushin nashi, idan kuma ba haka ba zai iya mutuwa tsaban zuciya da ke cinsa. Kwata-kwata bai yi fushi ba, yana da tsananin zafin rai, shi yasa ma ba komai yake iya barinsa a cikin ranshi ba. Muddin ka yi masa a nan take zai mayar maka da abin da ke a ransa. Idan ba haka ba ya dinga fushi kenan da zafin zuciya. Nan da nan ya shiga wani yanayi da komai zai iya faruwa da shi. Amma a yanzu sharrin da aka yi masa baya tunanin zai iya buɗe baki ya yi musu bayani saboda ba za su taɓa yarda da shi ba. Sannan baya ganin ma zai iya wahalar da bakinsa wajen musu bayani bai aikata abin da take faɗi ba. Gidan ya shiga ya isa ɗan madaidaicin falo, kai tsaye bakin firij ya wuce ya buɗe tare da ɗaukan ƙaton kwalban giya ya koma saman kujera.
Sai ya tuge murfin ya kafa a bakinsa ya dinga kwankwada, ko saurarawa ma baya yi. Bai dakata ba sai da ya ga bayansa, sannan ya cire kwalban ya yi wulwuli da shi. Lokaci ɗaya ta tarwatse a tsakiyar falo ta yi ratsa-ratsa, shi kuwa sai mayar da numfashi yake akai-akai. Nan da nan idanuwansa suka ƙara juyewa suka yi wani tamkar ma ba na mutum ba. Kasancewar bai da ƙwayar idanuwa baƙi sai kalan brown, sai wurin farin suka yi wani jajir, dole ma idan ka kalle shi ba za ka so ka ƙara kallonsa ba, domin babu alamar ido na ɗan adam a tare da shi a lokacin. Yadda yake ji tamkar bai sha komai ba saboda ɓacin ran da ke ƙara hauhawa masa. Sai ya sake miƙewa ya nufi firij ɗin, ya sauko ya sake ɗaukan wani kwalban daban. Da ƙyar ya ƙariso kan kujera ya zube, ya sake buɗewa ya dinga sha yana cirewa a baki yana sake mayarwa. Idanuwansa kuwa suna kallon wuri ɗaya, babu wacce ma yake hangowa sai hoton fuskar Arab. Yayin da zuciyarsa take ƙara hautsinewa da tsananin zafi da tukukin baƙin ciki game da tsantsan tsanarta a ciki. Take ya kife kwalban a ƙasa, ita ma ta tarwatse har giyan ciki. Tafukan hannayensa ya sanya ya rufe fuskarsa yana ci gaba da huci. Tsawon lokaci yana a wannan yanayi, da ƙyar ya iya sararawa kanshi ya kwantar da jikinsa a saman kujera. Lokaci ɗaya duk ya biya sauya ya wani irin yaushi, sai hargitsatsen gashin kansa da ya gama birkitawa. Shiru ya yi still, idanuwansa a kafe a wuri ɗaya. Tabbas ba zai ƙyale yarinyar nan ba wallahi, sai ta yi da na sanin saninsa cikin rayuwarta, sai ya yi mata illar da ko wani ta gani a hanya ba za ta sake marmarin aikata mishi haka ba. Wayansa ta yi ƙara, wanda dalilin da ya sa ya rufe idanuwansa a lokaci guda ya buɗe. A yanzu idanuwansa sun kafe, babu hawaye ko ɗis a cikinsu, illa jan da suka ƙara yi alaman har yanzu bai huce ba. Sai numfashi yake saukewa akai-akai, ya kasa komawa daidai. A lokacin ya zira hannuwa ya ɗauki wayan saboda jin an kasa daina kira. Na uku kenan, wanda hakan ne yasa dole ya ɗauka yana duba screen ɗin. Sunan Sultan ne ya bayyana akan wayan, sai ya yi picking kawai yana ajiyewa a saman cinyansa after ya latsa handsfree. Daga can muryan Sultan ɗin ne ya bayyana a hankali cikin yanayi na izza da takama. "Assalamu alaikum, Dude." Shiru Aliyu yayi, sai da ya ja wasu sekwanni da ƙyar ya iya buɗe bakinsa ya amsa mishi. Hakan ne ya tabbatarwa da Sultan ɗin ba lafiya ba. Shi yasa nan take shi ma muryarsa ta sauya, cike da damuwa yake tambayarsa. "Dude, lafiya? Me ke faruwa ne? What happening?" Shiru ya yi masa, ya kasa magana saboda hali da yake ciki. Ga kanshi da ke tsananin ciwo, kuma kasancewar giyan da ya sha ya soma ratsa mishi jiki, hankalinsa ba a jikinsa yake ba sosai. Sunansa Sultan ɗin ya dinga kira a yanzu hankalinsa a matuƙar tashe. "Dude, Dude, wai lafiya, menene? What happening to you? Please tell me." "Babu amfanin sanar da kai because everything has already happening." A yadda ya ji muryansa ya gama tabbatar masa da tabbas a buge yake, domin shi kaɗai ya san yadda yana shan giya tunda dai tare suke sha. Babu wanda ya san suna wannan hali sai su biyu. Gwara gwara ma Sultan, tunda abokansa na wurin aiki sun san ma yana sha, kuma tunda ya koma Kano da aikinsa a can abun ya ƙara yawa. Shi nashi ma har da ma neman mata, wanda ya sa kuma Aliyu idan ba ransa ne ya ɓaci sosai ba baya sha. To baya ɗaga kwalban giya ma kwata-kwata sai dai in ya shiga cikin ɓacin rai. Saboda kasancewarsa mai zafin zuciya da saurin fushi, shi yasa yake sha don rage kunci. Hakan na nufin akwai abun da ya ɓata mishi rai kenan a yanzu. Shi yasa ya ce, "Please sanar da ni me ke faruwa, hankalina zai fi kwanciya. Maybe zan iya taimaka maka." "Wata yarinya ce ta yi min sharri a wurin iyayena, kuma sun amince da ita akan ni. Sultan, wallahi babu mai raba ni da yarinyar nan, domin sai na yi mata illar da su kansu iyayena sai sun yi dana sanin kawo ta duniya, don sai na kusa kashe ta in ta shiga hannuna." Calm down, calm down mana Aliyu, calm down. I don't want to see you in this situation. Ka san yadda fushinka yake. Me yarinyar ta yi maka har haka? Hmm? Numfashi ya ja yana tamke goshinsa, sai hura iska mai zafi daga bakinsa. Da ƙyar yake iya magana saboda yadda yake jin kanshi yana juya masa. Faɗa masa abin da ya faru ma ya fara yi. Shi kanshi Sultan ɗin shiru yayi na ɗan wani lokaci, sai kuma cike da mamaki ya ce, "Amma wannan yarinya wace irin shaiɗanin yarinya ce? Menene dalilin da yasa ta yi maka wannan sharrin? Tabbas ya kamata ka ɗauki babban mataki saboda gudun hakan ta sake faruwa, ko kuma ka miƙa ta barikin mu, na san yadda za a yi da ita. Zan sa a mata hukunci da sai ma ta gwammaci mutuwarta. Idan ma batar da ita kake so a yi, a nan take za a batar da ita, babu ita babu labarinta." "No, ba na son ka shiga cikin zancen nan. Ni da kaina zan ɗauki mataki." Sai yayi shiru kuma yana jan numfashi. "I don't feel good. I don't feel good. I'm going to bed.
Okay, but please take care of yourself, Aliyu, please. Ba na son ka riƙa irin wannan fushin, kana cutan kanka ne, kaji? Zan sake kiran ka zuwa anjima na ji ya haƙi ciki. Don Allah ka kula da kanka, don Allah, kaji? Duk maganar da ya bai iya ce masa komai ba, har ma ya yi masa sallama ya kashe wayan baki ɗaya. Shi kuma bai sake motsawa a wurin ba, bare ma ya yi tunanin ma yin sallan isha'i da aka jima da yi. Sakamako giya da ya sha shi yasa nan take ya bingire da bacci ba tare ma da ya san inda kansa yake ba, sai ka fara jin kawai ya tafi bacci. To, a garin Zaria City kuwa, gajiya Zara ta yi da zama a wurin, sai ta miƙe ta je ta ɗauko wayanta ta kira shi. Wai kana ina ne har yanzu baka dawo ba? I'm sorry, sweetie. Kin ganni nan muna tare da daddy na. Please hook up. Hang up. I will call you. There's something we are talking about. Bai jira cewar ta ba sai ya katse kiran. Hakan ne ya ƙara ba ta haushi. Ta miƙe ta suri jakarta da mayafi ta yi waje. Motanta ta fice a gidan ranta duk a ɓace. Har ƙwalla take zubarwa tsaban yadda take jin kishi da tsananin takaicin abin da Juwairiya ta faɗa mata. Tana zuwa gida inna ta ganta a haka sai ta hau tambayarta tana cewa, "A'a, ya haka? Ba yanzu kuka tafi ba? Me ya dawo da ke kuma?" Kuka ta fashe da shi domin a lokacin ta kasa jurewa. Ummu da ta fito daga ɗakinta ita ma sai ta nufi wurinta cikin tashin hankali tana kiran sunanta. Hannunta ta kama suka zauna gaba ɗaya suke tambayar hankalinsu a matuƙar tashi saboda ganin Zaran na kuka sai duk suka bi suka ruɗe. Da ƙyar suka shawo kanta ta faɗa musu abin da ke faruwa. Inna kamar ta mazge ta tsaban yadda zuciyarta ke ciwo ta. Wai me suke so? Me kuke so? Kuma yadda ni ne don Allah. Ba na son iskancin banza fa Zara. Kenan kin kika ishe ni in shiga in fito domin ma ki koma ɗakin ki, amma daga zuwan ki ma kin je kin dawo. Tunda ke wawuya ce ma baki ma san ma me ke miki ciwo ba, shikenan. Akan wata banza zaki bar mijinki ki dawo ma gida, ina ruwanki da ita? Ina cewa zaman sa kike ba nata ba ko? Tunda nake har na gama rayuwata da babanku ban taɓa yin yaji ko makamancin irin haka ba. Amma ku gashi nan kun sako ni a gaba kun hargitsa min rayuwa, da wanne zan ji? Da damuwar ɓacewar ‘yar uwanku ko kuma ma da je ka dawo ma da kuke ta min a gida kuna ƙara min damuwa? Ni na gaji to, ban san iskanci, kin ji ko? Kin rasa sha ne ko kin rasa sutura ne da ba za ki zauna a gidan mijinki ba? Idan auren akwai daɗi akwai jin daɗi, menene ruwanki idan ma mata huɗu zai ƙara? Allah ki fita a idona, in ba haka ba ni ba zan jure wannan abun ba. Ku bar ni da ɓacewan ‘yata kaɗai ya ishe ni, ba zan zauna ma kuna ƙara min wata damuwa ba. Kuna tashi maza, kuma ma tashi maza maza ki wuce ki koma ɗakin ki. Ya daɗe ma bai ƙara aure ba, banza mara wayo kawai. A inda auta ta fi ku kenan. Ina ruwanki a kanki ma za ta zauna kishiyar da zaki ɗaga hankalinki har ma ki sanya wa kanki cuta, ko kuma cikin a jikinki ma yake, ko zai miki tabo ne? Me ya shafe ki? Ina ruwanki? Me haɗin ki da shi? Me haɗin ki da ita? Me haɗin ki da cikin? Sha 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 kawai wacce bata san abu na take ba. Shirmen banza, shirmen wofi. Yanda inna take bala'i kamar za ta ari baki ne, dole Zaran ta tashi tana faman hawaye ta fice a gidan. Duk da hakan innan bata yi shiru ba domin dai kamar kunna ta ake sai surfa mata masifa take. Daga ƙarshe ta koma kan Ummu sai zagi take daga ita har Anwar ɗin. Wai ita ta ja tun farko da ta kawo musu ma matsiyaci. Dama matsiyaci ɗan ƙauye ai ba hankali ma ya cika ba. To ba za ta saɓo ba ta zauna a haka, dole su ba za ta saɓo tabbata tana zaune haka ba, dole su kai ƙara kotu. Idan aka kai wa iyayensa sammaci daga kotu, dole ne ma su nemo ɗansu duk inda ma ya shiga domin a raba aure. Zara dai tuni ta koma gida tun da dai ta shiga ta ga motan Haidar ɗin alaman ma ya dawo, shi yasa ma ta share hawayenta ma sannan ta nufi ciki da sauri kamar za ta kifa tsabagen sauri da take. To, a garin Abuja kuwa duk yadda suka so su kai Arab asibiti a duba ta, but ta yarda, sai kuka take tana faɗin ba za a maida ta asibiti ba. Hajja ta ce su fita kawai dai ita za ta taimaka mata. Hakan ne yasa daɗin ya fice cike da tausayinta a zuciyarsa. Ita kuma Umma ta bi bayansa tana ci gaba da sukan Aliyu tare da tur da halinsa, sai ƙara zuga daɗi take akan dole ya ɗaukar wa yarinya fansanta, idan ba haka ba tamkar sun ci amana ne. Wannan ai ba yi ba ne. Yaro ya ƙi aure kuma yana so amma ya kama 'yar mutane ya hayayyaƙe mata a cikin gida. Ina daɗi wannan? Yanzu da wani idanuwa za su kalli iyayenta su ce ga abin da ya faru, wa mutu wa ya dawo? Shi dai kan daɗi bai tanka mata ba tunda dai a yanayin da yake ciki ba mai daɗi ba ne. Toilet ɗin falo ya shiga ya alwala ya wuce masallaci tunda har an kira sallah ana ƙoƙarin tayarwa ne a lokacin. Ita kuma Hajja tana can ta miƙa wa Arab ɗin sun.
Ita kuma Hajja tana can ta taimakawa Arab ɗin sun shiga bayi, sai sannu take jero mata kamar ma ba ta gajiya. To da yake Arab ɗin tana period, shi yasa ma ko kaɗan ma bata damu da yadda Hajjan za ta ganta ba, don ta san tabbas za ta fi yadda da cewa Aliyu ya yi mata fyaɗe. Ai kuwa hakan ne, domin kamar ma ta shiga zuciyar Hajja, tunda ta ga jini na kwarara sai ta dinga rabka salati tana cewa, "'Yar nan, anya kin yi auren nan kuwa? Wannan jini haka? Ko auren kika yi? Ina tunanin mijinki ai bai taɓa sanin ki a ɗiya mace ba ko?" Eh? Da sauri Arab ɗin ta gyaɗa mata kai tana ƙara taɓarewa da kukanta, wi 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 wi. Kai, inna lillahi. Kai, Allah mun gode maka, kai dai wasu matan kan dai sai dai godiya. To duka duka anan wurin zamu dakata da ni da ku, Sadiq Namiji ne naku. Wannan littafin a masu tashar a Hausa Awa 24 TV su ake karanta ma wannan labari na mai masunan shi Ruɗin Duniya, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanta muku shi. Kada ku manta fa, sunan tashan da yake nawa wanda yake Sadiq Namiji 1 ya samu matsala. Yanzu na buɗe sabo, a taimaka a je a yi min liking, a yi min comment, a yi min sharing. A taimaka, a taimaka, a taimaka a farfaɗo da tashata wanda muke tare da ku kullum da koyaushe a kanta. Yanzu babu ita, don haka mun buɗe sabuwa, sai ku tafi ku ji domin ɗaga ta. Na gode da bibiya ta kullum da koyaushe. Har kullum ni ne shugaban bare-bare na duniya baki ɗaya.